Ce babu zuciya, ƙaunar ki da ba ta mini lahani ba. Amma ni yanzu da in rasa ki gara na rasa rayuwata.
Umma ya cutar da ni. Umma, wallahi ba zan yafe wa Najib ba.
Kar ki faranta wa kanki don ki cutar da wani. Ki nesanta farin cikinki, kada ki cutar da kowa, Asma'u.
Umma, ki ga yadda ya jefa rayuwata cikin ruɗani. Umma, ya cuce ni. Ba na tunanin zan iya yafe masa.
Ki yi tunani, Allah da ya halicce mu yana son mai haƙuri. Don me ke ba za ki haƙuri ki yafe masa laifin da kike tunanin ya miki ba?
Umma, duk wani hali da na shiga, duk wani kunci da kiga ina ciki, ba kowa ba ne sanadi sai dai Najib. Gaskiya bana tunanin zan iya yafe mai.
Na san Najib yana da zuciya mai kyau. Ba zai iya cutar da ko da ƙuda ba. Ballantana ɗan adam mai numfashi. Ki sani cewa Allah da ya halicce mu yana son mai haƙuri. Me yasa ke ba za ki haƙuri ba? Ki yafe mashi laifin da kike tunanin ya miki.
Umma.
Dakata. Je ki sallah.
Kana buƙatar abinci?
Na fi buƙatar ruwa.
Saboda me?
Kishi ya fi cutar da ni fiye da abinci.
Bayan wannan sai kuma me kake buƙata?
Shi kaɗai nake buƙata, amma in na samu wani abu ina so.
Idan har za ka ci gaba da bani haɗin kai fiye da wanda kake bani a baya, zan baka duk abin da kake so. Zan je in dawo yanzu.
Kuma?
Alhaji ne sa kiran waya.
Na san dole ya kira.
Amma ka san wani abu ne? Kai?
Ina zuwa, bari mu ba su sadaka.
Oga, bai kamata mu tsaya nan gurin ba.
Kar ka damu. Sadaka na maganin masiba. Sa'annan sadaka tana ba da nasara a kowane irin aiki da ɗan adam yake yi.
Shikenan, amma
Kar ka damu, ina zuwa.
Allah biya, Allah kai uban annabi. Allah biya. Allah ya baka da duniya lafiya.
Da a ce ba zuciya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, Hajiya. Na wuni.
Lafiya lau. Ya kasuwa? Sadiq, karɓa. Na gode sosai, Awwalu. Idan da wani abu zan aiko Sadiq, kaji?
To Hajiya, Allah ya kai mu, na gode sosai.
Ba na tunanin mai hankali ne, Umma, domin kuwa alamu sun nuna cewa mahaukaci ne.
A tunaninka kenan. Shi maƙi bai da kaɗan. Zai iya farmakanka ta yadda baka tunani. Don haka, kaka yarda da kowa, don kowa zai iya cutanka.
Kamar ya kenan, Umma?
Tunaninka da lissafinka baya kaiwa inda ya kamata ya kai, saboda ƙwaƙwalwarka ƙarama ce.
To Umma, ya kike so in zama kenan?
Ina so ka zama mai kaifin basira kamar yadda nake. Ka fi waƙa Shamsiya tunani. Ka zama mai lissafin abin da zai iya faruwa da kai nan gaba.
In zama mai lissafin abin da zai iya faruwa da ni nan gaba? To kamar ya kenan?
Shi yasa na ce ma kai yaro ne. Je ka kira min Shamsiya.
To Umma.
Tsaya. Kamar a nan unguwan kake ko?
A'a yaro, ba a unguwan nan nake ba.
Masha Allah. Dalla akwai wata yarinya sunanta Shamsiya, ko ka santa?
Shamsiya kuma? Ai akwai masu Shamsiya da yawa a unguwan nan, ban san wata Shamsiya ba.
Amma idan na nuna maka hotonta fa, ko za ka gane ta?
To ta da iya yiwuwa in na ga hoton na san ta.
Ka ganta.
Yaro, ban gane wannan yarinyar ba. Ban san ta ba.
Baka santa ba?
Ban san ta ba.
To shikenan. Kaga dakata. Sorry, na manta ne ban baka sadaka ba. Na kuma ya dace in baka sadaka. Gashi.
Yaro, wannan ai kamar ta yi tsufa. Ka bani wancan ko? In dai an yi dan
To shikenan, ka wannan. Ga wannan.
To, na gode yaro, Allah ya saka da alheri.
Hello, salamu alaikum. Ikon Allah. To shikenan. Allah ya taimaka. Yawa.
Alhaji, ya ake ciki?
Wai ba su gan shi ba. Amma dai suna nan suna ci gaba da bincike.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bayyana mana shi.
Amin dai.
Ina kuma za ka tafi?
Zan je ɗaki na.
To.
Assalamu alaikum. Yaya.
Look, ba na son ji komai daga bakinki. Ba na son ƙara ganinki. Saboda haka ki tattara naki ina ki bar nan gidan.
Dan Allah yaya, kar ka yi mun haka. Ya za ka yi mun haka yaya? Anti, kina da abin da yake faɗa, don Allah ki sa baki.
Na ji duk abin da ya faɗa, Asma'u. Kuma ni ma ina goyon bayansa akan duk abin da ya faɗa. Babu yadda ba mu yi da ke ba akan ki dawo gidan nan domin ki taimaka ma rayuwar Najib, amma kika ƙi. Don haka kin ga ba shi da laifi akan abin da ya miki.
Ya.
Get out! Ki fita!
Zan fita. Amma yaya ka sani, Ubangiji ne ya haɗa zukatanmu domin mu zauna a inuwa ɗaya. Ba laifina ba ne a karo na farko da na ƙi binku. Da ina da yadda zan yi in umarci zuciyata a wannan lokacin, da na yi, amma ba komai. Tunda da bakin ku kuka ce min in bar muku gidanku, zan fita zan bar muku gidanku kamar yacce kuka umarce ni, kuma ba za ku ƙara ganina ba. Anti, da zuciyar da take da alkhairi ba ta gazawa. Idan har dai soyayyar da nake wa Najib gaskiya ce, a duk inda yake Ubangiji zai bayyana masa hakan a zuciyar shi. Idan har hakan ya kasance.
Asma'u, fita! Ki fita na ce.
Zan fita yaya, ko baka ƙara faɗa ba, amma ina so na sanar da kai.
Ba tun yau ba Ubangiji ya riga da ya narkar da zuciyoyinmu.
Baki da hankali ne? Rashin kunya zaki masa?
A'a anti, ba rashin kunya nake so na masa ba. Sai dai ina so ya fahimci abin da nake so ya fahimta ne. Wallahi anti, da kun yi tunani kafin ku kori Najib daga gida, da ba ku yi hakan ba. Amma na san kun yi hakan ne cikin rashin sani.
Rashin sani?
Eh yaya, cikin rashin sani kuka yi hakan. Amma da sannu za ka fahimci abin da nake so ka fahimta. Zan fita, amma yaya ka sani, Ubangiji ne ya haɗa zukatanmu domin mu zauna a inuwa ɗaya. Ba laifina ba ne a karo na farko da na ƙi bin ku. Da ina da yadda zan yi in umarci zuciyata a wannan lokacin, da na yi, amma ba komai. Tunda da bakin ku kuka ce min in bar muku gidanku, zan fita zan bar muku gidanku kamar yacce kuka umarce ni, kuma ba za ku ƙara ganina ba. Anti da zuciyar da take da alkhairi ba ta gazawa. Idan har dai soyayyar da nake wa Najib gaskiya ce, a duk inda yake Ubangiji zai bayyana masa hakan a zuciyar shi. Idan har hakan ya kasance, zan fita yaya, ko baka ƙara faɗa ba, amma ina so na sanar da kai, ba tun yau ba Ubangiji ya riga da ya narkar da zuciyoyinmu.
Lallai Asma'u ta fi mu gaskiya.
Alhaji, lafiya har yanzu baka kwanta ba?
Lafiya lau.
Amma
Amma bari bari da Allah. Kwantar da hankalinki. Ko ma mu kwanta.
Anya kina tunanin idan muka yi haka ba za mu samu matsala ba?
Babu wata matsalar da za mu samu. Matuƙar ka yi shi yadda na tsara maka, ba za mu taɓa samun wata matsala ba.
To amma menene kaso na a ciki?
Kana da kaso mai tsoka, matuƙar ka amince muka yi aikin nan tare, kuma ya tafi yadda ya kamata, na tabbatar ba za a samu matsala ba.
Ina wuƙar?
Da a ce babu zuciya, kuma ba za mu rayu ba. Da a ce babu zuciya, tunani sam ba za ya samu ba. Da a ce